أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau insha Allahu zan yi bayani akan magani wanda yake magance matsala ta tsargiya, fitsari da jini, ko toshewar mafitsara, ko ciwon mara, ko wanda yake shan wahala wajen yin fitsari, ko wanda zai ji fitsari amma idan ya je sai ya riƙa fitsarin kaɗan kaɗan, ba zai fita baki ɗaya ba. To wannan fa'ida mutum zai iya jarabta ta domin samun waraka a wajen Allah. Abin da za a nema ba komai ba ne face za a nemi garin hulba. Idan aka samo garin hulba, za a riƙa ɗiban cikin cokali babba guda ɗaya. Za a haɗa da ruwa cikin kofi guda biyu madaidaici haka, sai a haɗa da wannan garin hulba cokali ɗaya, sai a tafasa. Za a tafasa sosai, sai a sauke, kar a tace. Yawwa, ba sai an tace ba, sai a kawo zuma kamar cokali 2 sai a zuba a kai, sai a juya sosai, sannan a raba biyu, ma'ana kofi ɗai-ɗai kenan. Mutum zai sha kofi ɗaya da safe bayan ya karya, sannan zai sha kofi ɗaya da daddare kafin ya kwanta bacci. Za a maimaita haka tsawon sati ɗaya. Da yardar Allah in aka yi na tsawon sati ɗaya, za a samu biyan buƙata kuma za a samu waraka da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. In dai matsalar tsargiya ce, ka yi fitsari ka ga jini ya fita, ko ka riƙa fitsari da ƙyar kana jin zafi, ko mararka ta riƙa ciwo, ko ka riƙa fitsari kaɗan kaɗan, insha Allahu wannan fa'ida za ta isar maka, za ka samu waraka kuma in Allah ya yarda idan ka yi amfani da ita. Allah ya sa mu dace, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba mu ikon bautarsa da lafiyan da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, a yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Tambaya ko ƙarin bayani za ku iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a ciki. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.